Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, daga cikin ibadu da ake so mutum ya kiyaye ya dawwama a kansu, musamman a watan Ramadana ko a wajensa, akwai yin sallar nafila a masallacin Quba. Wannan masallaci mai tarin tarihi, mai tarin albarka, mai tarin daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka sani, duk ranar Asabacin duniya yakan tashi ya je masallacin Quba, wani lokaci ya tafi akan abin hawa, wani lokaci ya tafi da ƙafafuwansa, ya je ya sallah nafila raka'a biyu sannan ya dawo. Sannan a cikin hadisin Ibn Hibban, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda yana sa al'ummarsa da rahama kuma ya san ba lallai ne kowa zai samu wannan dama ta Asabar kaɗai ba, sai ya ce duk mutumin da asalin wato ya tashi ya tafi masallacin Quba ya je ya sallan nafila a cikinsa, to yana da gwaggwaɓar lada kamar ladan mutumin da ya yi umara. Ma'ana duk wanda ya salla a masallacin Quba yana da lada na wanda mutum ya yi a umara na ibada kenan a masallacin Quba bayan mutum ya wannan sallah. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, daga cikin abubuwan da ake so mutum ya kwaɗaitu da su a Ramadana ko wajensa shine yin sallah a sahun farko a masallaci. Ka rinƙa samun sahu na gaba, kar a same ka a sahun baya. Kare mu mu maza mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mafi alkhairin darajar sahu ga maza shine sahun gaba, mafi sharrin sahu ga maza shine sahun baya. Kuma ya ce mafi sharrin sahu ga mata shine sahunsu na gaba, mafi alkhairin sahu ga mata shine sahun baya. To wannan sahu na gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kansa game da maza, har yake cewa inda a ce mutane sun san irin ladan da ake samu a sahun farko idan an zo sallah, har a ce babu wanda zai tsaya a sahun farko sai an yi ƙuri'a, an yi ƙuri'a, wanda ya fi yawan ƙuri'u aka yi kacinci kacinci ta faɗo kansa, sannan ya sallah a sahun gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai kam da mutane sun yi haka ɗin. Sannan wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito. Muna sane kuma da cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu mu kiyaye shine wato kiyaye sallan duha, sallan hantsi, sallan walha da muka sani, wanda galibi lokacin ta kan fara daga ƙarfe 8 na safe ya ƙare zuwa wuraren 11 ko 11 da wasu 'yan mintuna haka a irin wurarenmu da muke rayuwa na arewacin Najeriya. Don haka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisi ingantacce yake cewa wato dukkan gaɓoɓi na ɗan adam na ɗaya daga cikinku yana yin sadaka. Kana iya yin sadaka da kowace gaɓa a jikinka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane tasbihi ka buɗe baki ka ce subhanallah, kana da ladan sadaka. Sannan ya ce haka nan kowane tahmidi idan ka ce alhamdulillah, mala'iku za su rubuta maka ladan kayi sadaka. Sannan haka nan faɗin la ilaha illallah, wanda shine tahlil kenan, in ka ce la ilaha illallah shi ma kana da ladan wanda ya sadaka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka nan takbir, ka ce Allahu akbar, za a rubuta maka ladan wanda ya sadaka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi umarni da kyakkyawa sadaka ne, ka yi hani da mummuna sadaka ne. To abun ban sha'awan shine sai ya ce abun da ke wadatar da kai ga dukkan waɗannan, ya zamto ka samu ladan duk waɗannan abu da muka faɗa a baya, su ne raka'o'i guda biyu waɗanda za ka yi su a lokacin sallan walha, kamar yadda Imamu Muslim ya ruwaito. Kaga da yawan mu wannan sallah tana suɓuce mana, har gara iyayenmu a baya zaka ga suna bata muhimmanci. A yanzu da muke ayyukan ofis, muke ayyukan rumfunan kasuwa, muke safaran yawan tafiye-tafiye, muna rasa wannan lada mai tarin yawa. Gashi zaka buƙaci wannan lada a gobe kiyama. Don haka yi ƙoƙari ka kiyaye wannan sallah domin za ta amfane ka haske a duniya, haske a kabari, haske a filin alkiyama. Mu haɗu a shiri na gaba. Dan uwanku Umar Shehu Zaria nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.